Ina ruwanka da wayar da nake yi? Menene matsalar ka da wayar da nake yi? Wayar da nake yi matsala ta ce, abin da ya shafe ni ne ba kai ba.
Wallahi ƙarya kike yi, mayaudariya, macuciya. In kama ki kina yin wayar, sannan ki ce min bata shafe ni ba?
Kaga Bello, dakata ka ji. Ni fa ba siya bace ba da zaka zo ka tsiye ni. Ka ɗauka tsoron ka nake ji ba zan iya maimaita abin da na faɗa ba ne?
Idan har kin isa, ki maimaita mana.
To wai kai Bello, tsaya ma in tambaye ka. Kai a tunani irin naka kana tunanin zan bari auren Siyama da wanda za ta aura ya ruguje? Baka san cewa rugujewar wannan auren yana nufin komawar Mahmud gurin Siyama ba kenan? To bari ka ji in faɗa maka. Zan iya yin duk abin da zan yi domin naga Siyama ta yi aure kuma in tabbatar da cewa bata fito daga gidan mijin da ta aura ba har abada. Domin ta haka ne kawai zan tabbatar da samun nutsuwa a raina cewa sun rabu da Mahmud kenan.
To ai Zakiya, aure ba zai hana Mahmud alaƙa da Siyama ba. Ko kin manta ne da aure na a kanta Mahmud ɗin yake alaƙa da ita?
Oh, to ai wannan sakaki ne irin naka Bello. Amma shi dakta ba zai yi irin wannan sakakin ba domin kuwa na san shi yana da tsare gida.
Wato Zakiya, idan na fahimce ki kenan ni na tashi kenan a tutar babu. Ko? Wai Zakiya, meye manufarki ne ma ta aure na ne?
Manufata ta aurenka shine don in koma gidan mijina Mahmud mana, kuma ko yanzu na yi galaba domin na taso masa da kishinsa wanda shi kansa bai san yana da shi ba. Bello, a halin yanzu aurena da kai ya kusa expire.
Wato ke a ragon tunani irin naki, kin ɗauka zan sake ki buƙatar ki ta biya ba tare da ni tawa buƙatar ta biya ba ko?
Kwarai da gaske kuwa Bello. Ai shi yasa na zaɓe ka domin na san in har na zaɓe ka na aure ka to ni nake da kai ba kai kake da ni ba. Bello, kai a tunaninka me yasa duk mazan da suka cika garin nan ban zaɓi kowa in aure shi ba sai kai?
Lallai Zakiya, ba ki san wane ne Bello ba da har kike tunanin za ki iya juya ni haka. To wallahi, ki sa ƙwaƙwalwarki sai na tabbatar miki da shayi ruwa ne.
Wallahi Bello baka isa ba. Aure na da kai yayi expire. Kuma a yau zaka sake ni. Kai baka isa ka bijire min ba.
Ba dai ni ne mai sakin ba? Mu zuba mu gani. Simple. Idan kuma ke ce za ki sake ni, to sai ki sake ni in gani.
Bello kenan. Tabbas kuwa ba ni zan sake ka ba, kai zaka sake ni kuma zaka sake ni kamar yadda na faɗa.
Ashe wanda ya mutu sai dawo kenan.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Siyama, na san ba ki taɓa fahimta ta a waya ba. Shi sa ne tattaki da kaina na zo saboda ba zan iya ƙara daƙiƙa ɗaya ba tare da na zo na sanar da ke gagarumar matsalar da take tunkarar ki ba.
Yaya Muhammad, ka yi haƙuri. Amma ni sam ban fahimci manufarka ba. Ban gane abin da kake so ka ce ba.
Siyama, Idan har Dr. Sadiq zaki aura, to ina tabbatar miki akwai matsala. A dakatar da maganan auren nan da wuri don akwai matsala gagaruma.
To me hujjarka? Ta yaya zan fasa auren Dr. Sadiq ba tare da kana da ƙwaƙƙwaran hujja ba?
Ya gaya miki ya taɓa aure?
Dr. Sadiq bai taɓa yin aure ba.
Wa gaya miki?
Shi ya gaya min da kansa.
Kuma kin yarda?
Me yasa ba zan yarda ba?
Siyama, ya kamata ki bincike ƙwarai. Dr. Sadiq maƙaryaci ne. Shin kin san asalinsa ɗan Kano ne? Kin san dalilin da yasa ya bar Kano ya dawo Kaduna? Ya taɓa gaya miki?
Ya Mahmud, kai fa mutumin kirki ne. Me yasa kake ta ƙoƙarin sai ka ruguza min aure saboda na ce ba zan aure ka ba? Gobe ne fa ɗaurin aure na da ni da bawan Allah nan.
Siyama, Dr. Sadiq ɗan ainihin garin Kano ne. Ya yi aure-aure da yawa, ya auri mata har guda biyu. Kuma duk matan nan sun rasu ne ta sanadiyarsa. Ba na so ki zama ta uku. Shi sa na zo na gaya miki gaskiya.
Da Allah ya Mahmud, ka ja girman ka. Wai me yasa kake ta ƙoƙari sai ka ruguza min aure na? Kar ka ƙara kawo min wata suka akan aure na ko kuma mijin da zan aura. Idan kana yin haka ne saboda na ce ba zan aure ka ba, to ka sani hakan ba zai taɓa canja min ra'ayi ba.
Ko kaɗan. Ba haka ba ne manufata, Siyama. Amma na kaman baki fahimce ni ba. Saboda haka insha Allahu ba zan sake zuwa miki da magana irin wannan ba. Na kamar Abba yana nan ko?
Yana ciki.
To da Allah ko za ki min iso in gaishe shi.
Mahmud, waɗannan maganganu da ka bujiro da su suna da matuƙar ɗaura kai. Saboda mun yi bincike akan bawan Allah nan, ba mu ga wani abu makamancin haka ba. To amma tun da ka ce a bincika, to shi kenan. Bahaushe ya ce mutum ba a ƙinta mutum.
Wallahi Abba, ba da nufin ta da zaune tsaye na zo da maganan nan ba. Abba, a taimaka a dakatar da auren nan. Akwai matsala. A yi bincike, a zurfafa bincike. Za a gane gaskiya, za a gane waye dokta. Wallahi bai dace ya auri Siyama ba. Akwai matsala, akwai hatsari gagarumi.
To shi kenan. Insha Allah za mu ƙara bincikawa. Na gode. Allah bar zumunci.
Amin, amin Abba.
To ya yan jere? Fatan dai duka sanda gida lafiya.
Kowa da kowa yana lafiya, an je an yi jere tsaf an dawo. Kowa sai santin kayan nan yake.
Wow. Ai ban so Alhaji hana ni in miki lefe ba. A nan na so in nuna bajimtata.
Shi dama Abba fa haka yake. Baya so a kawo mutum lefe, ya fi so mutum ya kayan ɗaki a maimakon lefe. Wancan auren nawa ma haka akai.
Ayya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Haka fito?
Eh, na fito.
Ya Mahmud, ga wanda zan aura, Dr. Sadiq. Dr. Sadiq, ga yayana ya Mahmud.
Nice meeting you guys.
Thank you. Siyama, ni zan wuce.
Za ka tafi? To Allah ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye hanya.
Siyama. Wannan dan uwan naki, wace irin alaka ce tsakaninku? Alaka ce ta kusa ko ku ta nesa?
Ah, ba wai alaka ce muke da shi ta jini ba, amma saboda girman da yake da shi a gurina yasa nake kiransa haka.
Okay, I see. I see, I see, I see.
Ba damuwa. Amma fa kusa daina ganin ki.
Ni da Alhaji hankalina bai kwanta da wannan maganar ba. Ta yaya za a dubi mutum mai kamala kamar doctor a zo da magana irin wannan a kansa? Ai ma mun yi dukkanin wani bincike da ya kama kanshi kuma ba mu same shi da aibu ko ɗaya ba.
Haka ne. Amma ina ga ya kamata mu tsananta bincike a kai don kada mu yi kitso da ƙwarƙwata.
Abba, lafiya? Kad dai a ce ya Mahmud kuma ya kawo muku soki burutsun da ya kawo min.
Au, damun ke ma ya gaya miki?
Ya faɗa min, amma ni ban yarda da shi ba. Dan Allah kuma kada ku yarda da shi. Dan na lura so yake ƙara lalata min aurena a karo na biyu.
Zakiya, ya na duba ko ina a cikin gidan nan, ni ban ga alamun wani abu ba. Na duba ko ina ƙamas, har kicin na duba, ni ban ga alamun kin yi girki ba.
Bello kenan. To kai a ganinka wannan abin da kake faɗa yayi kama da hankali? Ina matar gida kuma mai gida? Ni nake ɗaukan dukkan ɗawainiyar da ke cikin gidan nan, sannan kuma in ce zan shiga kicin in ce zan hau turka-turka ɗora maka abinci?
Ke Zakiya, kada fa ki manta yarjejeniya muka yi da ke akan auren nan. Sannan kin yi alkawari za ki komai, komai na aure, komai fa. Kada fa ki manta ba.
Bello kenan. A da kenan lokacin da ka aje kanka a inda Allah ya ajiye ka. Amma yanzu da ka zama cikakken mai gida mai iko wanda saki yake a hannunsa, ai sai ka ɗau nauyin gidanka ko?
Oh, sannan kika bullo kenan. Na fahimta. Shikenan. Mu zuba mu gani.
A dakta.
Na.
Abin da yasa na ce ina son ganin ka, akwai wasu 'yan tambayoyi ne da suka bijiro mini kuma nake buƙatar gamsassun amsoshi daga gare ka.
A shirye nake na baka dukkan amsoshin da kake da buƙata daga gare ni. Ba komai, ina jin ka Alhaji.
Masha Allah. Ka taɓa zama a wani gari ne kafin ka zo nan?
Kamar yadda na gaya maka tun da fari, gaskiya ni a Kaduna aka haife ni kuma a nan na girma.
Kenan baka taɓa zama a Kano ba?
In dai ka ɗauki harkar karatu, to ni gaskiya ban yi wata rayuwa a Kano ba.
To, ka taɓa yin aure?
Alhaji, amsar dai ɗaya ce. Gaskiya magana aure babu wannan maganar. Sam.
A to shikenan dakta. Na gode da wannan amsoshi naka.
Amma Alhaji, wani ne ya zo da wata magana ne a kaina ko kuwa?
A ba wani maganganu ba ne. Illa iyaka akwai wasu 'yan tambayoyi ne da suka zo mini. To sai na ga ya dace in tambaye ka da kaina. Ka san wannan zamanin duk mutumin da ya ce zai ɗau 'ya ya ba mutum, to yana buƙatar ya ɗan yi bincike a kai.
Gaskiya ne.
Kuma in ba damuwa ina ganin ka ba mu mako 2 don akwai wasu 'yan shirye-shirye da ina ga ba mu kammala ba, sai mu kammala su.
To Alhaji, ina fata ba matsalar kuɗi ba ce. Kuma idan matsalar kuɗi ne, ina ganin ni ma a shirye nake in ba da gudunmawa. Ni ma na riga na zama ɗan gida. Don gaskiya ba na so na ga auren nan an samu jinkiri.
Wannan ba matsalar kuɗi ba ce, dakta. Matsala ce ta cikin gida. Kamar yadda na gaya maka, kamar sati biyun nan, insha Allahu shirye-shirye zai kankama.
Allah ya sa ka yi alkhairi.
Amin summa amin. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana abin da kake so.
Zakiya, akwai matsala fa.
Subhanallahi, matsala kuma?
Ina son sanin da me da me kika gaya Mahmud mijinki a kaina.
Mahmud kuma, me ya ce maka na ce?
Kinga, na san cewa duk faɗin Kano ke kaɗai ce wadda kika san cewa zan auri Siyama. Bugu da ƙari, kina ɗaya daga cikin tsiraran mutanen da suka san sirrina. Don haka dole in zarge ki yayin da mijinki ya zo gidan su Siyama yana ƙoƙarin ya kashe min aure na.
Gidan su Siyama? Kuma yana ƙoƙarin kashe maka aure? Me ya je ya faɗa?
Kinga, ni kawai ki faɗa min gaskiya. Me kika san kin sanar da Mahmud a kaina?
A gaskiya ba mu yi wata maganar ka da Mahmud ba. Abinda kawai Mahmud ya sani shine ka taɓa yin aure sau biyu kuma matan sun mutu. Kai hasali ma Mahmud bai san dalilin da ya sa waɗannan matan naka suka mutu ba.
Kin tabbata?
Haba dakta, ai kai ma ka san ba zan ci amanar ka ba. Tun da nake da Mahmud ban taɓa faɗa mishi sirrin ka ba.
Shikenan. Dama abin da nake gudu kenan. Amma tunda da kanki kin ce da ni ba komai, ta wuce. Zan gayyace ki biki insha Allah very soon.
Ba matsala dakta, ai dole na zo ko baka gayyace ni ba. To shikenan, na gode.
Why kuma at this time? Do I have any missed call? No. Zakiya, wai me kuma kike so ne? Na ɗauka na zauna da ke na gaya miki na yanke duk wata alaƙa da take tsakanina da ke. Ki matar aure ce, ke ba muharrama ta bace, menene?
Mahmud kenan. Lokacin da kake mu'amala da matar aure, a ina ka je ka ajiye wannan sanin naka? To shikenan. Zuwa na yi na ja maka kunne.
Jan kunne? Akan me?
Dakta ya kira ni ya faɗa min cewa ka je gidan su Siyama kana ƙoƙarin lalata masa aurensa. To ina mai shawartar ka Mahmud, duk abin da za ka yi ka yi, amma ban da shiga gonar dakta.
Kin ga Zakiya, ba na son shirme da shiririta.
Ai kai ne kake ɗaukan magana ta a matsayin shiririta Mahmud. Ina so ka sani, wallahi tallahi dakta ba kan wallasa ba ne ba, bai ɗauki ran mutum a bakin komai ba. A yanzu dai na rufa maka asiri. Na faɗa masa cewa baka san komai akan sirrinsa ba, kuma ya yarda. Mahmud, ka rufa ma kanka asiri ka tafi a haka a matsayin babu abin da ka sani dangane da shi. Domin kuwa dakta babu abin da ba zai iya yi ba a ciki har da ɗaukar rai kawai domin asirinsa ya rufu.
Kin ga Zakiya, in ki baki da imani, kin yadda Siyama ta rasa ranta kamar yadda ƙawarki Zainab ta rasa ranta, ni ba zan zira ido ina kallo ai abin da ba daidai ba ne. Ba zan zira ido ba.
A ka dai ji abin da yake faruwa ko?
Amma lallai idan wannan abu ya tabbata, to akwai matsala. Amma kamar yadda ka faɗa, ba za mu yi gaggawar yanke hukunci ba. Har sai mun ga abin da sakamako ya nuna tukunna.
Wato ni damuwata shine akan zancen da yaron nan ya kawo mini. Ba zai mun karya ba. Saboda yaron nan kana ganin shi kaga akwai nutsuwa tare da shi, akwai dattako da kuma sanin kamala da sanin me ya kamata yi. Saboda yaron nutsatse ne. Kaga shi ya kan magana dakta. To shi yanzu shi ma fa dakta kana ganin shi kaga mutum ne kamili. To yanzu waye mai gaskiya a tsakaninsu? Kenan duk su biyu za su yi mana ƙarya ne? Shi dakta in yi mana ƙarya ya yaudare mu, me ribarsa? Shi ma Mahmud in yi mana ƙarya, me ribarsa?
Gaskiya ne, amma babu komai. Zan je in samu waliyan nasa da ya turo na yi magana da su. A magana da su zan fahimci in ma akwai matsalar da ake boyewa, idan kuma sun faɗa min gaskiyar lamari zan shi mu.
Haka ma idan kai daidai ne. Ina sauraron ka.
Sai ka ji, na gode.
Na gode.
Ga cefane nan na kawo miki, kuma ki sani daga yau ni namiji ne kuma zan iya ɗaukar nauyin gidana. Don haka ba na buƙatar taimakonki.
Kai yanzu da akan wannan ka zo kana huhura hanci? Idan da irin wannan nake ci zaka ganni a haka? Tun da ka aure ni kuma ka ga cewa zaka iya ɗaukar nauyin gidanka, to ka koma ka je ka nemo min abinci wanda ya daidai da ni, ba irin wannan ba.
Lallai yarinyar nan ƴar renin wayo ce, kuma ta rena min wayo da yawa. To wannan shi ne daidai ƙarfina, kuma dole haka za a haƙura a yi amfani da abin da nake da shi. Kai wannan fa yarinyar fa ta fa rena min wayo fa. Ke Zakiya! Zakiya!
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Me haka? Ka ci a hankali mana, naka ne fa.
Wato, Turamar, baka san wanda nake ji ba.
Yunwa? To ba daga gida kake ba?
Da gida nake. Da gida nake, Turamar.
To ina Zakiya take?
Ai Turamar, Zakiya da za ta mutu, to wallahi da wuta ta wuce direct. Ko birki babu, domin yadda take gallaza mu. Wallahi gara wani gauran ma da
Tirƙa shi.
Wato Turamol, yau fa kwana 3 kenan Daga biskit sai ɗan lemo sai taliyar yara da nake samu in ci. A ce mai aure Tramol yana cikin wannan yanayi.
An zo wajen. To magana ta gaskiya, ka bi wannan Zakiyar a hankali domin ba Siyama ba ce. Don tabbas wannan ba kan walasa ba ce da ganinta.
To ai bari ka ji Tramol. Kai ka sani babu wata iska da ta isa ta juya ni. Kawai tara ta nake yi. Tara ta nake yi. Tara ta nake yi. Kuma wallahi idan dai ta kai ni bango, wallahi sai na sa belt na faffasa mata jiki.
Allah ya gabar da ya gabar da zai. To ka ba hankali. Kana kallon mace kamar bulldozer ka ce wai zaka daka? Kai ka saka daki wannan?
Tramol ba bulldozer ba, ko katafila ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai jikinta ya gaya mata. Ta ci gaba. Allah ya sa ta kai ni bango.
Mu je zuwa mu gani.
Sai dai ban gane ki ba.
To da farko dai sunana Zakiya, kuma ni tsohuwar matar Mahmud ce kafin ya rabu da ni a dalilin Siyama. Kuma na zo ne dangane da maganganun da ya faɗa muku akan auren da Siyama za ta yi. Ina so ku sani Mahmud mayaudari ne kuma maƙaryaci ne. Sannan ya yi nisa a kan san Siyama tun tana gidan mijinta. Umma, ina so ku sani duk maganganun da Mahmud ya faɗa muku ƙirƙirarren labari ne kawai saboda ya hana Siyama aure.
To me yasa Mahmud zai yi haka?
Umma, saboda burinsa shine auren Siyama mana. Ya rusa mata rayuwa tun tana gidan tsohon mijinta kafin su rabu. Gashi kuma yanzu ya biyo ta yana
Dakata. Me ma kika ce sunanki?
Sunana Zakiya.
Idan na fahimce ki, Siyama ce wadda ta yi silar rabuwan aurenki kamar yadda Mahmud shine ya yi silar rabuwan Siyama da mijinta.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
Ta yaya zan tabbatar da abin da ke faɗa ma gaskiya ne?
Sakiya? Me kika zo yi a gidanmu?
Oh, daman kin santa ne ma? In dai haka ne, abubuwan da duk ta gaya min gaskiya ne kenan.
Me ta faɗa? Me ta ce?
Yanzu Hajiya, duk maganar da kike gaya min gaskiya ne? Ita yanzu matar tsohuwar matar Mahmud ita ta zo har gidan nan take gaya mana abin da Mahmud ya zo gaya mana ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne wannan, ko shakka babu. Ga Siyama nan da kanta, ita ne ta tabbatar min da kanta cewa duk abin da ta faɗa gaskiya ne.
A Siyama, da gaske ne auren Mahmud da matarsa ya mutu a dalilin ki ne? Sannan kuma ke ma aurenki da Bello ya mutu ne a dalilin Mahmud, gaskiya ne?
Gaskiya ne, Abba. Ni ma ina zargin haka kamar yacce Zakiya ta zo ta faɗa. Akan cewa yaya Mahmud yana ƙoƙarin ruguza aure tsakanina ne da Dokta.
Amma shi me yasa Mahmud zai yi haka? Amma wai da gaske ne shi Mahmud ya nemi aurenki ne kafin dakta zo neman aurenki?
Ya nema, amma ban amince masa ba. Saboda duba da yanayin abubuwan da suka faru tsakanina da shi.
Haka ne, Allah kyauta.
Amma idan wannan maganan gaskiya ne, Mahmud ya faɗi ba nauyi a idona. Ina ganin shi sumi-sumi kamar mutumin kirki, a sai mai yaudari ne.
Magana ta gaskiya Hajiya, kada mai gaggawa a cikin al'amarin nan. Don komai na iya faruwa. Na sa a yi min bincike akan al'amarin nan. Don haka mu bari sakamakon binciken nan ya fito don mu san matakin da za mu ɗauka.
To, Allah sa mu ji alkhairi.
Ina fatan dai ba wata matsala.
Lafiya kalau kuwa. Sai dai kawai akwai 'yan maganganu da magabata suka zo da ita. To shine sai muka ga ya kamata a ɗan dakata. Ka san su a magabata idan suka zo da magana, kaga ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Gaskiya ne.
Eh, to wannan shine. A wato abin da yake da akwai shi bai taɓa muku wani bayani ba, kuma ba ku da wata nasaba da shi ta jini?
Daga ni har Malam Faruk ba mu da wata mu'amala da dakta. Muna mu'amala shi ne kasancewar shi mutumin kirki, ba mu da wata matsala da shi. Ya zo ya ce mu wakilce shi kuma mun zama waliyarsa. Ba mu da wata alaƙa ta jini da mu da dakta, bayan da na gaya maka.
To amma kun san wasu 'yan uwan nasa na jini?
A da yadda muka sani, dakta maraya ne, bai da uwa, bai da uba, kuma 'yan uwan shi suna ƙasar Nijar Maradi.
Kuma ba ku taɓa jin ya yi wata magana a kan Kano ba?
Eh, gaskiya dakta ba shi da wata 'yan uwa a Kano.
To shikenan. Alhamdulillah.
To masha Allah.
Na gode.
Na gode.
Eh, kuma idan akwai wata magana to in Allah yadda za ka ji mu.
To shikenan.
Eh.
Ba komai.
Sai kun ji mu ko?
Madalla, sai Madalla.
To madalla. Madalla. Sauka lafiya.
Madalla.
Madalla.
Wato Alhaji Auwalu, al'amarin nan yana ɗaure min kai. Ni fa dakta nan ya zo yake ce min wayannan mutanen bafanninsa ne da kawunninsa.
To wato ni ma dai abin nan ya ɗaure min kai ƙwarai da gaske. Domin har ma na fara tunanin akwai abin da dakta yake ɓoyewa. Kuma akwai alamun cewa fa maganar da aka zo aka gaya maka a kansa akwai ƙamshin gaskiya. Don haka dole mu zurfafa tunani a gurin dakta har sai mun san waye shi kafin mu ɗau 'yarmu mu bashi.
To kamar ya za mu faɗaɗa binciken nan ne?
Alhaji, dole mu nemi taimakon bawan Allah nan wanda ya zo maka da maganarsa.
Kana nufin ko Mahmud kake nufi?
Ƙwarai da gaske.
To kamar yaya?
Ai shi ya fi mu sanin shi dakta. Don haka ta ƙarƙashinsa ne za mu fi samun dukkan abin da muke so mu sani a game da shi dakta.
Kawo kuwa gaskiya ne, domin shi dakta duk da yana ɓoye mana, ashe mazaunin Kano ne, shi ma Mahmud mazaunin Kano ne, kako zai fi mu saninsa.
Wannan haka yake.
Shikenan, alhamdulillah.
Kukana, kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Ah.
Assalamu alaikum, Abba, barka da yamma.
Wa alaikum salam Mahmud. Kana lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau. Abba, ya shirye-shirye?
A gaskiya Mahmud, mun dakatar da komai yanzu saboda magana da ka gaya min lallai akwai kamshin gaskiya. Ni na ganin in ba damuwa ya kamata ka zo mu tattauna.
A ai zan zo yanzu yanzu na Abba, bari na shirya in taho.
Allah ya kawo ka lafiya. Na gode.
Amin, amin Abba, amin. Amin.
Kamar yadda na gaya maka, zan yi bincike akan Dr. Sadiq. To na yi. Amma binciken da na yi kwata-kwata bai da alaƙa da maganganun da ka gaya mini. Amma na lura akwai abin da dakta yake ƙoƙari ya ɓoye mini. Saboda mutanen da ya gabatar ma a matsayin kawunnansa ba kawunnansa ba ne, bai da alaƙa da su. Abin da ya sa ka ga muna taka tsantsan saboda ba mu so mu maimaita kuskuren da muka yi wajen auren Siyama na farko. Shi sa na neme ka tunda na san kai ma a Kano kake. Ina so in san su waye iyayen Dr. Sadiq.
To, Abba, a gaskiya ni ban san su waye iyayensa ba. Amma an haifi dokta ne a garin Kano. A garin Kano ya karatunsa, a nan ya ƙuruciyarsa, ya tashi ya komai na rayuwarsa. Kuma na san shi ne a dalilin matarsa ta biyu da ta rasu, domin ƙawar matata ce da muka rabu da ita.
Idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, to ya aka yi shi dakta ya auri ƙanwar matarka kuma ta mutu a dalilinsa? Idan haka ne, ya aka yi matar taka ta zo nan ta ƙaryata ka?
Zakiya? Abba, kana nufin Zakiya ta zo nan?
Ƙwarai ita. Shin ita ba ta san abin da kai ka sani ba?
Lallai Zakiya ta cika azzaluma kuma ba ta ƙaunar Siyama. Abba, wallahi duk abin da na sani nake sanar da kai. Zakiya ce ta sanar da ni. Ta zo ta ƙaryata abin da yake gaskiya ne saboda babban burinta a duniya shine ganin bayan Siyama.
To yanzu Mahmud, yanzu wa ya kamata in yarda da shi tsakanin kai da matar taka?
To Abba, sai ka yarda da wanda zuciyarka ta kwanta da shi.
Mahmud, idan kana so na aminta da kai, ina so ka bani amsar tambayar da na yi maka, kuma ina buƙatar ka gaya min gaskiya.
Na'am.
Me yasa matan da dakta ya aura suke mutuwa a dalilinsa? Me yake faruwa? Shin kashe su yake ko me yake yi?
Wallahi Abba, iya abin da na sani na sanar da kai. Wasu daga cikin abubuwan ba zan iya faɗan su ba don kamar ba ni da tabbas. Amma wallahi billahi abin da na faɗa gaskiya ne. Kuma in ka amince, insha Allahu na yi maka alƙawari a matsayina na ɗan jarida, zan je Kano kuma zan maka bincike tsakani da Allah. Kuma duk abin da bincike na ya samar zan gaya maka gaskiya. Insha Allah.
Shikenan.
Zakiya!
Bello, ni kake daka wa tsawa haka sai ka ce wata mara galihu?
Daga ina kike?
Ban gane daga ina nake ba.
Kamar yadda kika ji na faɗa. Daga ina kike?
To daga inda ka aike ni nake.
Zakiya, na fa lura da take-takenki a cikin gidan nan. So kike ki dinga fita ba tare da izini na ba, ki dinga zuwa yawon ki dinga kika dama, to wallahi ba zan lamunci haka ba. Ba ki isa ba wallahi. Kin ji na gaya miki.
Bello kenan. Ina son ka sani fa, aure na da kai ba auren biyayya ba ne. Ba auren yanayi ba ne, ba kuma auren bari na bari ba ne ba. Aure ne muka yi shi tsakanina da kai na son zuciya da kuma biyan buƙata. So ba za ka yi expecting in zo cikin gidanka haka in maka ladabi da biyayya ba. Babu yanda za a yi wannan yayi.
Haka kika ce? To bari in gaya miki. Ki sake sa ƙafa ki fita daga gidan nan ki gani. Idan kika sake sa ƙafa ki fita ba tare da izini na ba, to wallahi Zakiya, sai na lakaɗa miki shegen duka, sai na daddalla miki mari, na faffasa miki baki, kuma idan kin isa ki ƙara ki gani.
Ni za ka daka?
Wallahi Bello, duk ranar da kai kuskuren ɗaga wannan hannun naka ka taɓa jikina da sunan duka, ina mai tabbatar maka wallahi azim asal za ka kwana. Idan kuma har baka yarda ba, to ka gwada ka gani.
Mu zuba maka.
Ai yadda na ɗauko a ya kamata ki tabbatar na fi son na ga na kai ki gida kin shiga lafiya lau. Na san na adana amaryata ba tare da na sami mishkila ba.
Haka ne. Ba.
Kin ga idan kika tattaka kika wuce, to hankali na kwance.
To shi kenan, na gode.
Ki daina godiya. Ai mijinki ne, ba matsala. Wa alaikum salam.
Ya shirye-shirye?
Shirye-shirye suna nan, babu abin da ya dakata. Ya naka shirye-shirye?
Alhamdulillah, ina kai.
Ya yi kyau. Ina maka addu'a, ina wa kaina addu'a. Allah ya kawo sa'a.
Amin. Amin.
Diya, ni zan wuce.
To shi kenan, na gode.
Za ni magana.
Bye bye.
Thank you.
Ya Mahmud, me ya kawo ka gidan nan?
Abba ne ya kira ni ya ce yana son gani na urgent.
Yana son ganin ka? Akan me kenan? Me yasa yake son ganin ka?
Akan maganar da na gaya mai kika ki amincewa. Shi ya fara gano ƙamshin gaskiya akan maganar, shi yasa ya kira ni.
Ka sa an ɗaga auren nawa ma bai ishe ka ba, sai ka zo ka lalata min wannan kuma? Wannan wani irin masifa ne?
Ba wata masifa a ciki, Siyama. Alkhairi ne. Kuma kima da sannu insha Allahu za ki gane kuma za ki ga alkhairin.
Ni babu wani daɗin bakin da za ka zo kai min, saboda Zakiya ta riga ta zo ta gaya min manufanka, ta gaya min dukkanin wani abubuwan da kake shiryawa. Don haka babu wani abin da za ka gaya min.
Haba Siyama, yanzu ki a tunaninki kina tunanin in kowa zai so ki a duniya Zakiya za ta so ki? Zakiya ne za ta taso tun daga Kano ta zo har Kaduna saboda ta faɗi alkhairi a kanki. Har yanzu kina kallon Zakiya a matsayin masoyiya?
Ni daga kai har Zakiyan babu wani wanda zan yarda da shi. Kawai abu guda ɗaya na sani. Maganganun da kake faɗa akan dokta ba gaskiya ba ne. Shi ne kaɗai abin da ba zan iya yarda da shi ba, saboda baka da ƙwaƙƙwaran hujja.
Rashin sani ya fi dare duhu. Time shall tell.
Hello?
Zakiya, me yasa kika je gidan su Siyama? Me kika je yi?
Wannan ne dalilin da yasa ka kira ni? To na je gidan su Siyama ne saboda in tsame ka daga halakar da naga kana ƙoƙarin tsumbula kanka, Mahmud.
Halaka? Wace irin halaka ce? Ni kina ƙoƙarin ki ce mun ban san me nake yi ba ne? Akan me zaki zo kina shiga abin da babu ruwanki? Ina ruwanki?
Mahmud kenan. Ka san dai dakta zai iya ɗaukar mummunan mataki akan duk wanda ya yunƙurin shiga gonarsa. Na yi maka gargaɗi amma baka ji ba ko?
Zakiya, ba zan ji gargaɗin ki ba. Kuma idan akan Siyama ne, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kar kuma ki sake zuwa gidansu. Wannan ai rashin mutunci ne. Wa ya sa ki? Dan me zaki je ki ƙarya?
Faɗi son zuciyarki.
Ina da ruwa mana. Ai matsalar ka matsala ta ce, Mahmud. Ya kamata ka gane haka.
Ya kamata ki gane yanzu matsalar Siyama ita ce matsala ta, ba matsalar ki ba. Ban da wani case da ki. Me haka? Kuma na gaya miki, ina sake gaya miki. Duk abin da ya shafi rayuwata babu, kar ki sake shiga. In kina yin wannan abin ne saboda Siyama, look, kin san ni more than anybody. Tun da na sa ɗan banzan aure Siyama, nothing will stop me from marrying her. Duk abin da za ki yi sai dai ki yi.
Wallahi ƙarya kake, Mahmud. Ƙarya kake, muddin ina raye ina numfashi baka isa ka auri Siyama ba wallahi.
Wai ke baka da aiki sai bibiyan matan aure, ɗan iska. To bari in gaya maka. Wannan shine last warning da zan maka. Idan na sake jinka kana waya da matata, to wallahi sai na lahira ya fi ka jin daɗi domin ba muharramarka ba ce. Ɗan iska kawai. Ke kuma Zakiya, saboda rashin mutunci da cin zarafi da wulakanci, kika zo tsakiyar falo na kina yin waya da wani ƙato wanda ba muharraminki ba a matsayinki na matar aure. Ko ina ma laifin ki waya a cikin ɗaki? Ko banza zan dinga tunanin, ko zan yi tunanin kina tsoro na ko kuma kina shakka ta. Amma saboda baki da mutunci, kika tsaya kina wayarki a falo ko?
Shakkaka, waye ya faɗa maka mace tana tsoron namijin da ba shi da ko sisi? Ni ce zan ji tsoron ka? Ba ni wayata, malam.
Idan na ƙi fa?
Kamar ya idan ka bani wayata.
Ba zan ba da wayar ba.
Kar ka kuskura, Bello, kada ka sake wani abu ya samu wayata. Idan wani abu ya samu wayar nan, wallahi sai ranka ya ɓaci. Ka san nawa na siya?
Idan na ƙara ji kin yi magana, wallahi Zakiya sai na faffasa wayan nan. Kin ga abu ne fa simple a guri na fa in bubbuga wayan nan da ƙasa in faffasa ta. In ƙara jin kin yi magana ki gani.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da yamma. Dala ina tambaya ne in Allah ya sa kun sani.
To Allah ya sa mun sani.
Dala gidan su Sadiq nake nema.
Wane wani Sadiq kuma?
Dr. Sadiq likita ne.
A gaskiya ban san shi ba.
To amma an ce min a nan layin ma, a dai nan unguwar, kamar nan layin ma aka ce min a nan suke. Likita ne shi.
Oh, Habu za ka ce mana.
Eh, eh.
Habu, Habu yayan su Faisal.
Ok, Habu. Wai, ai Habu rabon mu da Habu mun daɗe. Ai Habu ma ina tunanin kamar ma ya koma Kaduna da zama ba.
To don Allah gidansu nake nema, gidan iyayensa.
Ke kaga can shine gidan iyayensa. Amma tunda suka rasu duk ƙannensa sun sai da gidan. Kowa ya kama gabansa.
To, amma a unguwar ba shi da wani kawu ko wani shaƙiƙi haka ɗan uwa na jini?
Gaskiya ba su da kowa a nan. Dan tunda suka bar nan ko labarinsu ma ba ma ji gaba ɗaya.
To shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Hello? Babban yaya.
Hello, ɗan ƙarami. Lafiya?
Kwana biyu.
Lafiya lau, ina gefe guda.
Ka san kai in ne babban yaya, idan ka danna layin zana ba a ganin ka babban yaya.
Kar ka damu. Ai kwanan nan zan yi aure. Ba dan ma an ɗan samu matsala ba da tuni ma an riga an ɗaura.
Amma ina sa rai in the next 2 weeks insha Allah. So kaga zan magayyace ka.
Kai babban yaya, kai dai aure baya ma wuya. Kai kawai yadda kaga dama haka kawai kake, babban yaya.
Ya ai ku ne yara aure ke muku wahala, amma mu manya ai mu aure ba wani babban jidali bane a gurin mu. It's not a big deal.
Gaskiya baka da matsala, babban yaya.
To ya yake ciki? Eh, that's all. Dan na san kai ungulu ne, kai baka jiyar banza. Na san kuma kullum kana cikin aiki na.
Wato daman wata 'yan matsala ce ta taso, babban yaya, shi yasa ma na kira ka yanzu.
Matsala kamar yaya?
Wato akwai wani ɗan jarida, babban yaya, yana nan yana ta bin diddikinka. Wato ina tunanin wannan auren da za ka yi fa, babban yaya, shi yasa fa wannan ɗan jaridan fa yake ta bin diddikinka fa.
Na gane. Wato wannan yaron dai ya dage kenan ba zai fita daga cikin rayuwata ba ko? Lallai sai ya saka kansa ga halaka kenan?
Au, ka ma san shi kenan.
Na san shi. Amma na san ta inda zan wa tufkar hanci. Kar ku damu. Ci gaba da aikinka. Kuma ko da zai sake zuwa, kar wannan abu ya ɗaga maka hankali. Duk tambayar da ya muku ba shi amsa.
To Allah ya kyauta.
Ba damuwa, amin.
Hello?
Hello Zakiya.
Na'am, dakta, kana lafiya?
Mijinki ya dage lallai sai ya halaka.
Me kuma ya sake yi maka?
Ya dage sai bincike yake, lallai so ke sai ya lalata alaƙar aure na. Ina so ki ja masa kunne. Ya fita daga harkata. Ba na so ya kai na bango. Idan na kure kin san da ba sanin shanu ba. Daga ke hashi babu wanda zai kuɓuta daga cikin aiki na. Kin kowa sani.
A gaskiya dakta, na riga na yi duk iya abin da zan iya yi. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata ka ja masa kunne da kanka.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wai kai ne muke wa da kai dama?
Eh, da ni muke, da ni muke wa. Assalamu alaikum. Bismillah. Asura.
Fuska kama kamar na san ka san ba.
Abokin Bello, mijin Siyama. Mun taɓa haɗuwa da kai a ofis ɗin NDLEA.
Exactly. Na gane ka. Ya kwana biyu, ya aiki?
Alhamdulillah. Dama da kai muke ta waya?
Abin da nake shirin tambayar ka kenan. What a coincidence.
To amma malam, me haɗa ka da Dr. Sadiq? Me yasa kake neman information a kansa?
Biyo bayan mutuwar auren Siyama. Siyama ta samu miji tana dab da aurensa. Kuma ba wani bane, Dr. Sadiq ne.
Turƙa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daman shine mijin da Siyama take ce min ta samu mutumin kirki za ta aura? Habu ne? Habu lele?
Kwarai da gaske shi ne. Kuma mahaifinta ya ɗora na alhakin yin bincike a kansa domin sanin shaƙiƙin asalin waye Dr. Sadiq.
Wannan gaskiya ne. Amma da Siyama ta aura Habule da haida ce mata Allah ji rai.
Daga inda nake an tabbatar min da cewa babu wanda ya san dokta sama da kai. Da duk wani abu da yake ɓoyewa ka sani.
Wannan gaskiya ne. Da ni da Habu tare muka yi yarinta, tare muka duk wani abu da ka sani na mu'amala na abu amintaka tare muka yi da Habu. Hatta wajen aikin mu ɗaya, domin kwas ɗin muka karanta. Tsakanin ni da shi kar ta san kar ne, amma mun samu rabuwa ne bayan ya bar Kano. Duk wani abu da Habu yake ɓoyewa, Babu abin da ban sani ba. Ni kaɗai ne mutumin da duk inda abu ya motsa in ya gane san cewa to wannan ba ya san shi ciki da bai. Yana daga cikin dalilin da ya sa ya ƙaura ya bar Kano ya koma Kaduna. Aƙalla shekara ɗai-ɗai har zuwa 10. Me da me kake so ka sani akan Habu ko wance Dr. Sadiq a yadda kuka san shi?
Malam Musa, kai muke sauraro.
To, wato Alhaji, kamar yadda Muhammadu ya faɗa gaskiya ne. Tare muka girma da Habu, tare muka yi karatu, yarinta da duk abin da ya kamata mu yi na yarinta tare muka yi. Muka yi aure har aka samu aiki a yadda ake ɗan taɓawa. Kuma gaskiya ne, Habu ya auri mata ɗaiɗai har guda biyu, kuma dukkaninsu sun mutu ta sanadiyarsa kenan dai za a ce kawai.
To me yasa suka mutu? Me dalili?
To, Habu yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, saboda wato ba ma ɗauke da cutar da yake da shi shine babban matsalar ba, duk da wannan matsala ce ta shafe shi. A'a, auren yara da yake yi innocent wanda ba su san komai ba, kuma ya sa musu wannan cutar, kuma su kamu da cutar a kai gargarar da ya kamata a ce ana ba su magani kuma ba zai ba su ba.
To amma ba sa zuwa asibiti ne?
Ai shi ne likitansu. Saboda duk wani abu da ya san cewa, wato abun ne ka kasa ganewa, shin ana yi ne da wata manufa ko me, Allahu alam. Shi ne likitansu, so baya ba su maganin da ya kamata ce ko sun warke ko kuma ciwon ma ya sauka ƙasa baya yi.
Tabbas biri ya yi kama da mutum, domin har ya buɗe min fayil a asibitinsa, ya ce shi zai riƙa kula da ni bayan shi babu likitan da zan riƙa gani.
La ilaha illa, ka ji ko? Ka ji magana ko? To ta nan zai fara. Ta haka yake so ya fara.
To yanzu ta ya za mu gaya dakta mun san ko shi wane ne?
Ni na san abin da ya kamata a yi.
Assalamu alaikum. Ina wuni, baba?
Lafiya lau. Doctor, please, idan babu damuwa, da Allah ina son ganin ka yanzu.
To, in ce ko dai lafiya?
Eh, lafiya lau. Ka shigo mu tattauna.
To shikenan, ba damuwa. Ga nan zuwa insha Allah.
Thank you. Na gode.
To insha Allah. Assalamu alaikum. Tai, bari in ƙara wuta kawai ina gaba ma kawai in fita lalloki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Okay, to.
Dokta, ina za ka je kuma?
Ah, Alhaji, na ga ai na ga kamar tattauna ce ta cikin gida. Gwara in fita idan kun gama in yi so ni ma gana daga baya.
Kaga wannan tattauna ba family meeting ba ne. Samu wuri ka zauna, a kanka muke magana.
A kaina kuma?
Kwarai kuwa.
Ah, ina ganin ba dama. Bari tunda kai ma tsayan kake, gwara ni ma kawai in tsaya din. Duk abin da za a yi kawai. A haka ba dama.
Samu wuri ka zauna.